To yadda wauta da rashin hankali ya bayyana maka na wannan yaron akan abin da ba doki ba ne, yana kuka kukan gaske, yana doki ne, yana fada don kare martaban abun da ba shi da amfani. To duk wadda ka gana kare duniya yana bata lokacinsa ne. Allah ya ce misalin rayuwar duniya ke. Yanzu kaga misalin da Allah ya buga shine rayuwar duniya kamar gona ce da ta yi yabanya, ta yi kyau, ta ba da sha'awa, aka yi tsammanin za a samu abinci mai yawa. Allah ya ce kafin a kai ga girbi sai ta lalace. Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan. Misalin rayuwar duniya kenan. In ka yaudari kanka ma ka ɗauka da ka yi girbi, to Allah ya ce ba a yin girbi. Jama'a mun fahimta? A wata aya Allah ce wa ma hadhihi alhayati dunya illa lahwun wa la'ibun.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya. Allah ya ce wannan rayuwar duniya ba komai bace. Wannan fa Allah ne yake magana, ba wani professor ne ya je research ba. Allah da yayi duniyan ne yake gaya mana. Wa ma hadhihi alhayatu dunya. Allah ya ce wannan rayuwar duniya bata kasance wani abu ba illa lahawun wa la'ibun. A wata aya la'ibun wa lahawun. Allah ya ce face wasa ce da shagala. Allah me rayuwar duniya? Allah ya ce kaga yadda ake wasa irin na yara wasan. Allah ya ce haka duniya take. Ai mai hankali ai zai ɗauki izina. Yara ne da su je kowa ya ɗauki kara ya karya, ya mai kwalliya, ya mai ado, ya hau, yana sukuwa, yana dokinsa ne. Kai ka san ba doki ba ne. Amma wannan dokin da yake hawa ɗin in an ƙwace zai yi kuka ko ba zai yi ba? Idan abokinsa ya taba mishi dokin za su yi doke-doke ko ba za su yi ba? Idan an kama dokin an karya zai ji baƙin ciki, zai ji takaici. To yadda wauta da rashin hankali ya bayyana maka na wannan yaron akan abin da ba doki ba ne, yana kuka kukan gaske, yana doki ne, yana fada don kare martaban abun da ba shi da amfani. To duk wadda ka gana kare duniya yana bata lokacinsa ne. Allah ya ce misalin rayuwar duniya ke la'ibun wa lahawun, wasa da sharholiya da shagala.
اعلموا الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ya isa. Allahu akbar. Nan ma Allah ya sake cewa i'lamu, Allah ce ku sani da kyau, Allah ce ku fahimta. Annamal hayatud duniya la'ibun wa lahawun. Rayuwar duniya Allah ya ce wasa ce da shagala. Jama'a muna ji? Ku ji yadda Allah ke maimaita ku fahimta ku gane. Malam kar ka bari kai ka tafi kabari baka gane ba. Dubun dubata sun tafi basu ankara ba. Wani baya ankara sai ran da za a sa shi a kabari. Kai ka gane lissafin. La'ibun wa lahawun, Allah ya ce wasa ne kawai, shagala ne. In kana so ka gane abin da ba shi da manufa to ka kalli wasanni da ababen da suke shagala ne. Allah ya ce haka rayuwar duniya take. Saboda haka ka ɗauke ta a haka, ka ɗauke ta a haka, sai ka ga yara sun jeru sun gara taya da gudu suna tsere-tsere. Wannan yana cewa taya ta tafi ta wannan gudu, wannan yana cewa taya ta tafi ta wannan gudu. Kai ai kasan ba taya bace take gudu, shi yake gudu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan. To malam inda za ka gane kasadar da take cikin wadda ya ɗauki duniya da zafi akan wannan wasan, shi kuma sai je ya kashe wani.
Yawwa, kun gane? Misalin da muka bayar kamar dokin kara ne. Akan wannan wasa da dokin karan sai ya ɗauki rai na wani. Shi kuma Allah ba doki ba, duniya duka duniya. Annabi ya ce lazawalu duniya ahwanu alallahi min katli rajulin muslimin. Annabi ya ce duniya ta gushe, a yi bombin ɗinta gaba ɗayanta ta ƙone, ya fi sauƙi a gun Allah akan kashe musulmi ɗaya. Jama'a kun fahimta? A fidda mutane gefe, duniyar da jiragenta da gidajenta da dukiyarta da motocinta da ma'adinanta duka a gasa duniyar. Allah ce ni ya fi mun sauƙi akan a kashe mutum ɗaya. Jama'a mun fahimta? To wadda ya ɗauka da zafi shi ba akan duniyan ba, ba akan wata nahiya ko continent guda ɗaya ba, ba akan wata ƙasa ba, ba akan jiha ba, ba akan gari ba, ba fa anguwa ba, akan mota sai ya kashe mutum. Shi kuma Allah ce duniyar ma duka a gasa ta ya fi sauƙi akan a kashe musulmi ɗaya. To shi kuma akan mashin ma boxer zai iya kashe mutum. Ya taro da zafi ko bai taro ba? To wadda in kaga mutum na haka bai fahimci duniya ba. Jiya mun je nan wajen shan ruwa, yaran nan 'yan sani suka cire wayan Malam Yusuf a wajen shiga wajen shan ruwa. Dama irin wannan suka duk inda ake taruwa haka. Ka san abin da ya ban mamaki? Na ce to yanzu ana dab da za a sha ruwa, lokacin da in aka yi addu'a Allah na karɓa, baka tsoron ya maka addu'a? In ya maka addu'ar kuma annabi ya lamunce Allah zai karɓa, baka tsoro? To kaga shi yadda yake kallon rayuwar duniyan ne bai bai, kuma wayan nan zai dawo da ita ko ba zai dawo da ita ba? Na rantse da Allah zai dawo da ita, ko a daɗin rai ko a ɓacin rai zai dawo da ita, wallahi zai dawo da ita. To kai ka fahimci rayuwar duniya da kyau. Duk waɗannan misalsalu da Allah ke ba mu, yana ba mu misali ne don ya mana wa'azi. Yana ba mu waɗannan misalsalu ne game da rayuwar duniya domin ya zama izna da wa'azi gare mu. Saboda haka rayuwar duniya Allah ce wasa ce kawai. Yanzu yadda muke cikin yammacin nan, idan da za ka fita bayan gari haka za ka je ka samu filayen ƙwallo a cike. Inda za ka koma bayan sallan isha sai ka samu an watse. Coach ya tafi, gola ya tafi, rafri ya tafi, su kowa ya tafi. To yadda yanzu da yamman ake buge-buge, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, wannan ya buge wannan, wannan ya fita da gudu saboda ya sha ƙwallon. Bayan isha'in inda zai je ya ɗauko ƙwallon ya zo ya ajiye ya sha, ya sha banza. Haka ne ko ba haka ba? Malam, wannan sadaka da kaga muke magana, wallahi akwai wadda ya ɓata lokaci bai yi sadakan ba. Akwai ran da zai ce Allah ka mun alfarma na yi sadaka kafin na mutu. Allah zai ce ba mu so ka bar sadaka saboda lokaci ya wuce.
يا آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Wa anfiqu wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya kira masu imani ya ce kar ku yi wasa da damar da kuke da ita na ciyarwa da taimakawa jama'a.
Wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi ta taimakawa daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu. Allah ya ce kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Idan mutuwa ta zo, fa ya kula rabbi, zai dinga cewa ya Allah, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin, Allah da kaɗan jinkirta mini na wani ƙanƙanin lokaci, fa asaddaka, na yi sadaka mai yawa, wa akun mina salihin, don na zama daga cikin salihai. Allah sai ce walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce ka bar su kawai a raba gado, ka wuce ka tafi, ka tafi abunka. Allah zai ce babu. To ka yi amfani da damar kafin lokaci ya ƙure. Allah ba zai ba da dama ba. Akwai ayyuka da yawa da mutum sai lokaci ya ƙure zai ce zai yi, Allah ce mishi ka bar kayanka, ka bar kayanka. Dukiyarka ko ka kashe ta ta hanyar Allah, ko ka kashe ta hanyar banza, ko 'ya'yanka su kashe maka. Ai dai ɗayan biyu nan dole ai. Ko ka kashe ta hanyar arziki ko ta hanyar tsiya, ko kuma ka bari a kashe maka kuɗinka dai kan ka mutu ma Allah ya kasa ma kowa abin da da a bashi. Kaga yanzu kai jira ake kawai ka mutu. Ba kwamiti za a zauna a ce a yi lissafi da wani za a bayar ba, kan ka mutum ma an kasa ma kowa abin da za a bashi. Ka yi ƙoƙari a ciki ka tsakuri naka. Kuma wallahi yana daga cikin hanyar neman arziki mafi girma shine taimakawa jama'a. Hanyoyi da ake samun arziki, daga cikin manya-manyan hanyoyin samun arziki shine abin da Allah ya baka kai ma ka taimaka da shi. Ka taimaka da shi. To jama'a, Allah ce mana fala taghurrannakum alhayatud dunya, kan rayuwar duniya ta ruɗe ka. Babu ranan da za ka yi settling, ba ran da za ka yi settling, ba ran da za ka yi settling, ba ran da za ka yi settling. Shugaban kasa ne da ka ga ya fito ko gwamna yana magana a fusace, rai a bace, ya yi settling? To kai yanzu gwamna bai settling ba, ka ce kana so ka yi settling? Haka ne. Inda za ka ga mai mulki ya fito yana jawabi, in ya yi jawabi biyar da ƙyar ka ga jawabi ɗaya a cikin nishaɗi. Galibi za ka ga a cikin damuwa da ɓacin rai, yana maganganu na fushi, yana maganganu na kaza. Ashe akwai alaƙaƙai shi ma da suka addabe shi. To ka sake zuciyarka. Duniya ka bi ta yadda ta sawwaka, ka bi Allah domin ka tsira.